Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa na cikin koshin lafiya. Da farko dai zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kowa ya sani, Allah yi wa Sarkin Gobir rasuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ce masa. Gaskiya muna jan hankalin gwamnati da dukkan wanda suke da ruwa da tsaki da jami'an tsaro. Wannan abu da ya faru abu ne na kaico, na Allah wadai, a ce a ƙasar mu, ƙasar Najeriya, ƙasar da take da jami'an tsaro kala kala, a ce 'yan ta'adda suna da dama, sun samu saki, suna da ikon da har za su riƙe kansu bidiyo. Bawan Allah nan shekara wajen 70 da wani abu, a ce an same shi ana masa bulala, ana dukansa, yara ƙanana matasa jikokinsa wanda ba su kai komai ba, ba su da ilimin addini, ba su da boko, daƙiƙai, jahilan banza, gidadawa, 'yan iska, 'yan tasha, 'ya'yan zina, su zo su samu mutum mai daraja irin wannan babban mutum dattijo, su riƙa dukansa, su wulaƙanta shi, faffasa masa jiki, su faffasa mai fuska, yana roƙonsu dan Allah ku yi haƙuri akan abin da bai musu laifi ba. Gwamnatocinmu suna gani, hukumomi suna gani, jami'an tsaro suna gani. Muna kira ga shugaban ƙasa Mr. Bola Ahmed Tinubu Jagaban, muna roƙonka kuma mun ka kuka zuwa gare ka. Ba mu yadda ba kuma ba za mu amince ba da dukkanin gwamnonin da suke yankin arewa, da dukkan yan uwa wanda suke da ruwa da tsaki, wanda suke da iko, masu madafun iko, wanda za su iya bada gudunmawa da a nema bawan Allah nan hakkinsa da shi da iyalansa. A bijininsa, ba mu yadda ba, ya kamata a bi mai hakkinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya gafarta masa, Allah ya ƙara albarka albarka abin da ya bari, Allah ya yafe masa, Allah ya sa wannan shine sanadiyar shiga aljannarsa. Allah Ubangiji kuma ya tona waɗanda suka yi masa wannan wulakanci asiri, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya gigita su. Yan uwa ne mutane, duk da dai mutane ne ba irin mutane ba, dan ba ilimi a tattare da su. Mai ilimi da imani ba zai aikata wannan ba. Muna roƙon Allah idan za su shirye, Allah ya shirye su, in ba za su shirye ba kuma Allah ya wargatsa su, ya wulaƙanta su, yanda suke cin mutuncin al'umma Allah ya fata fata da su, Allah ya haɗa su da masifu kala kala wanda za su kasa gane karan kansu ma.